Idan mutum musulmi ya ɓoye daga azzalumin da yana niyyar ya kashe shi, au akhadha malihi, ko kuma mutum ya ɓoye daga wani mutum wanda ka son shi amshe masa dukiyarsa, wa akhfa malahu, sai ɓoye dukiyarsa, wasu ila insanun anhu, sai shi wannan mutum wanda ka neman ya kashe wannan musulmi sai ya zo yana neman wannan musulmi da nan ya kashe shi, ko kuma a'a, shi wannan mutum sai ya biyo wannan musulmi wanda ya son ya amshe masa kuɗinsa, wanda kaga inda ya ɓoye wannan dukiya, to wajabal kazibu li ikhfa'ihi, nan yanzu wajibi na kai ƙarya don ka ɓoye wannan. Kun ga misalin da ya gabata ko? Misali, muna nan muna karatu, sai wani ya biyo wani da niyyar zai kashe shi. Mun gani gidan nan ya shiga samu hauka ya ɓoye. Suna kawo nan sai sun ka tabirce, ina yayi, gaba yayi, baya yayi, ba sani ba. Sai suka ce muna la ba mu ga wani mutum ba wanda wannan mutum tabbai yanzu gurin su su sa bindiga su harbe shi ko wani abin kashe su kashe shi. To yanzu nan matsayi ne na musulmi, ai cewar da za mu yi ba mu gani ba, ko cewar da za mu yi ba nan ya shiga ba, don mu ma ɓata musu hankali mu ci a wucewa yayi. To yanzu wannan ƙarya ce muka ko ba ƙarfi ba ga asali, amma yanzu yin ta wajibi na. Da za ka ce a kai ba za ka yi ƙarya ba, nan ya shiga sai an kashe shi, to yanzu ka samu zunubi na barin abin da wajibi. Abin da wajibi shine abin da in mutum ya yi shi ya cancanci Allah ya ba shi lada, in bai yi shi ba ya cancanci Allah shi masa azaba. Don haka wannan ƙin yin ma ƙaryat ya cancanci Allah shi maka azaba. Allah ya sa kuna tare da ni.